Rike al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni.
To,
Mace 'yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa zuciya ba ta da tamkar ka, kai nake so rayuwata duka na baka. Na daban kai na daban ne tunuka.
Yawwa, Allah ya kawo ki.
Eh,
Ai, na ga kin daɗe.
na daɗe ina tafiya ne ban samu abin hawa ba.
Saboda Allah.
Wallahi.
Allah sarki. To ai na gaya miki, kamar da nake miki bayani. Kar ki sake a ce za a matsa miki ko a takura ma rayuwarki. Yanzu yawanci za ki ga matan da ake matsa mawa a gida ana takura ma rayuwarsu. Su suke lalacewa.
Haka ne.
Na rantse da Allah.
Tabbas.
Irin wayannan yaran. Haba. To yanzu kin ga abin da nake so da ke shine. Kusan duk nan shaguna na ne. Saboda da baban ya rasu ya bar filin wancan gidan saman duk nashi ne. Sai aka yanka ma ƙananan 'yan kasuwa saboda tausayi. Shine na ce to bari ni dan kakkafa shaguna nan a nan babbada saboda ma raga ma al'umma wasu da rushe shagunan su.
Allah ko?
Allah, a wani lokacin ma sai ki ga na kwana a nan ba da girman kai.
A gaskiya.
Sai in kwana cikin kwano, sai a zo a tan faɗa a ce mai kuɗi irin ka, mahaifinka mai kuɗi, ka zo kana kwana a kwano.
Lallai kam.
Sai in ce babu damuwa, rayuwa ce. Na rantse da Allah.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da ke yanzu shine, kin gane, da ke yanzu akwai sauran mutane a gurin, wasu ba su kulle shaguna ba.
Eh, tabbas.
To ina ga za ki je ki dawo kaɗan nan da ɗan anjima kaɗan. Kin gane?
Ba matsala, na gane.
Nan da 6 sai ki dawo.
Allah ya eh, ba matsala.
Yau ai abinda ubanki bai koya miki ba shi zan koya miki. To karatu shine mutum.
Gaskiya ne. Haka ne.
A ce an maka ba ilimi na Mamadiya ko na boko ba daɗi.
Gaskiya ne.
Yawa, tunda kin ga guri ki je, Allah kai mu sai ki dawo zuwa 6.
Haka ne. Na ga guri.
Yawa, wancan munafiki ne. Ƙarfe 5:50. Saura minti 10. Bari mazan cinye biredin nan. Ka ta zo ta gane duk ƙarya ce.
Rike al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace 'yar Hausa Fulani ja nake nuni, na fahimta tuni na gano ba kya da makusa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Kai na zaɓa zuciya ba ta da tamkar ka, kai nake so rayuwa.
Hello. Zauna mana. In kaki tsorata. Ai boyewa ne a sama. Babanmu ne ya gane ina yawan zuwa nan gurin. Wai ina matsa masu shaguna. Shi ne shi. Ma zo da mota 'yan sanda a ɗauke ni. A kai ni gida.
Shine na hai sama. Yanzu ma sun je su dawo. To ya gidan?
Lafiya lau.
An dawo?
Na dawo.
Madalla.
Sannu.
Yawa.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ina ta neman ka, ina ta waige-waige, ban ganka ba. Na ce ta ina za ka fito.
Ai ina sama. Na zama tsuntsu.
Ban diba ba.
Na zama carki. Na zama carki.
Lallai kam.
Yanzu abin da nake so da ke shine komai za ka yi, ka yi sirri. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
Za ki iya hawa sama.
Zan iya.
Yawa! Kai! Allah ya sa na dace. Saboda kasa ƙara dawowa.
Gaskiya.
Kin gane?
Ba matsala.
To ina ga tashi. Tunda ba kuwa an kika fara hawa. Ni ma sai in hau. Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku kowa fatan alkhairi, masoyanmu na nesa da na kusa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani jahilin malami. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka gama kallo da kuma muka nishaɗantu yanzu. So insha Allahu, ga dukkanin mai buƙatar wato maganin da ya shafi ɓangaren sanyi, wato infection kenan, mai fitar da farin ruwa ko mai sa ƙurajen gaba. So insha Allahu, ga dukkanin mai buƙata, idan ka kira wannan lambar waya kamar haka, a duk inda kake, duk garin da kake ko duk ƙasar da kake, za mu iya aika maka da magani da yardar Allah. Ba ɓangaren sanyi kaɗai ba, har ɓangaren da ya shafi ƙarfin maza, wato ina masu iyali wanda baya jin sha'awa tare da iyalinsa, ko kuma baya da isasshen ƙarfi wanda zai gamsar da iyalinsa, ko kuma ina mata wanda suke fama da suma infection, ko kuma magani wanda ya shafi ɓangaren gyaran gida. Dukka mata da maza, idan kuka tuntuɓe mu kamar yadda na faɗa, za ku samu kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum.